الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باهك يا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kadai cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, yau ma ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Abdulaziz da ke tsohuwar GRA a cikin garin Bauchi, kamar yadda muka saba haɗuwa domin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau wuni na uku a cikin watan Ramadana, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, ya yi daidai da 3 ga watan 3, 2025 a kirgin miladiya. Muna nan cikin tafsirin suran nan mai albarka, Suratul Nahli, a sura ta 16 a cikin jerin surorin Alkur'ani. Za mu tashi aya ta 94, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da jan hankali akan muhimmancin wato riƙe alkawari da kuma kiyayewa rantsuwa lokacin da aka yi ta. Ya ce wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum, kada ku riƙi rantsa-rantsanku yaudara tsakaninku. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha, sai kafa ta zame bayan tabbatarta da tsayuwarta. Wata zuqu su, sai ku ɗanɗani mugunyar sakamako, bima sadaqtum, saboda abin da kuka toshe an sabilillahi, gabarin hanyar Allah. Walakum azabun azim, kuna da azaba wadda take mai girma. Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, kada ku yi ciniki da alkawarin Allah thamanan qalilan, akan yan kuɗi kankani. Innama indallahi huwa khairul lakum, iyaka abin da yake wajen Allah shi fi muku alkhairi, in kuntum ta'lamuna, in kun sani. Ma indakum yanfadu, abin da ke wajen ku karewa yake yi, wa ma indallahi baq, abin da ke wajen Allah shine mai wanzuwa. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum, Allah ya ce lallai za mu saka waɗanda suka yi haƙuri da ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. A nan Allah madaukakin sarki yana ci gaba da jan hankali akan mutane idan sun yi alkawari su kiyaye alkawarinsu. Idan mutane sun yi rantsuwa su kiyaye rantsuwarsu, kada su zama mutane wato ƙananan mutane masu yin alkawari su karya, masu cin amanar juna, kada su zama haka. Idan an yi yarjejeniya da su, to su kiyaye wannan yarjejeniyar, kar su karya ta. Kada wani abun duniya ya ɗauke su su manta da yarjejeniya da alkawari da aka yi da juna. Da haka Allah maɗaukaki sarki ya ce kada su mai da rantsa-rantsan nasu, su riƙi rantsuwarsu ta zama yaudara. Addakhlu shi ka ce shine dukkan abin da zai shiga cikin wani abu ya bata shi.
Shine ad-dakhlu. Duk abin da zai shiga cikin wani abu ya lalata shi, shi ake cewa dakhlu a larabci. To Allah madaukake ce kada ku riƙi rantsan naku ya zama dakhl, ya zama abin da zai shiga ya rinka bata muku yarjejeniyar da kuka yi. Ko dai ana magana akan irin yarjejeniya da ake yi tsakanin kabila da kabila a lokacin jahiliya, ko kuma ana magana akan waɗanda suka yi mubaya'a wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, to kada su bar wannan abin su koma zuwa ga wani abu na daban. Idan kun yi haka, Allah ce fa tazilla qadamun ba'da thubutiha, kafa sai ta zame bayan ta tabbata. Larabawa suna cewa zalla qadama fulan, in an ce kafar wani ta zame, da yana kan turba daidai amma sai kauce, to sai a ce zalla qadamu, kafarsa ta kauce, kafarsa ta zame, ya faɗi. To shine Allah madaukake amfani da wannan kalmar da Larabawa suke amfani da ita, fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Wato idan mutum yana yin alkawari amma yana karyawa, idan mutum ana yarjejeniya da shi a kwalla amana da shi yana cin amana, to Allah madaukake ce ƙarshe sakamakon da zai same shi shine a kafarsa za ta zame, ya zama mutumin kirki da sannan ya koma sai mutum banza. Da ana masa ganin mai daraja amma sai koma kaskantacce. Dan duk lokacin da aka ce wani in an yi magana da shi yaudara yake yi, wani in an kulla amana da shi ci yake yi, to mutuncinsa zubewa yake tun daga duniya. Da haka fa tazilla qadam ba da thubutiha, a duniya mutuncinsa zai zube. Kuma sannan Allah madaukake ce wata zubu su'a, kuma za ku ɗanɗani mugunyar sakamakon abin da kuka aikata. Wannan sakamako malamai suka ce tun daga duniya mutum yake samun sa, domin a ce ana ganin ka da daraja, wanda ya zo ya same ka har ya kulla yarjejeniya da ka, yana ganin darajar ka, amma ka sai ka ci amanarsa, sai ka warware alkawarin da kuka yi, to za ka samu mummunan sakamako na zubewar mutuncinka a wajensa. Mutuncinka ga abin da wani ya yi min, ga cewa totally sun aje karantar musulunci sun ga ɗauki wani abu na daban. Wannan yake nuna cewa da yawa daga cikin musulmai wato sun sauka daga tabarkin addinin musulunci na gaskiya. To shi yasa sai Allah maɗaukaki ya ce idan kuna haka zai zama sababi ne da za ku hana wasu mutane shiga addini. A fassara ta biyu, malaman da suke ganin cewa ana magana ne akan waɗanda suka shiga musulunci, kada su warware mubaya'ar da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda sun ga wancan ɓangaren na kafirai sun fi ƙarfi, sun fi yawa, sai su karkata zuwa gare su, su warware mubaya'ar da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba wannan wasu suka ce wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillahi, kuna hana mutane shiga addinin Allah, domin duk wanda ya ga ana shiga addini kuma ana fita zai ce to addinin ba gaskiya ba ne, domin abin gaskiya ne an shiga ba a fita. In ba ku manta ba, lokacin da Hiraqal yake tambayoyi Abu Sufyan radiyallahu ta'ala anhu, kafin Abu Sufyan ya musulunta, tafiyar da suka zuwa yankin Sham, da Hiraqal ya kira su ya zauna da su, tambayoyin da ya masa, ya tambaye shi ya ce in shi an shiga addinin ana fita ko ba a fita? Sai ya ce ai ba a fita. Ya ce to haka addinin gaskiya ke, in an shiga ba a fita. To kaga idan har ana shiga ana fita, to za a sa kokonto akan wannan addinin gaskiya ne ko gaskiya ba ne. An gane ko? Haka ma shi yasa lokacin da munafukai suke cewa a ɗan uwansu ga abin da za su yi, su shiga addini amma daga ƙarshe su zo su fita, wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki ce wa qala ta'ifatun min ahli kitabi, wasu daga cikin ma'abuta littafi ne suke faɗa, aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukar wa waɗanda suka yi imanin nan da safe, wani ɓangare na wuni, wakfuru akhirahu, amma sai ku kafirce a ƙarshen wuni, kamar da safe ku musulunta, da yamma sai ku kafirta, la'allahum yarji'una. Mai yiwa in kuna haka su ma za su dawo su bar addini, za su ce addinin ba na gaskiya ba ne, kaga ai sun shiga sun fita, domin duk abin da aka ga ana shiga ana fita ya ce to ba gaskiya ne a ciki ba. To suka ce abin da ake nufi nan kenan bima sadaqtum an sabilillah, saboda in kuna shiga kuna mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma kuka warware ta, to za ku hana mutane fahimtar addini, sai ya zama kun samu zunubi guda biyu, ga zanubin kanku da kuka bar addini, Kuma ga zunubin sababin da kuka yi na wasu suka kasa shiga addini saboda abin da kuka yi ya nuna musu cewa kamar addinin ba gaskiya ba ne. Da haka Allah maɗaukaki ce walakum azabun azim, kuma kuna da azaba wadda take mai girman gaske. A nan za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankalin mutane akan su riƙe alƙawari, su riƙe gaskiya, domin barin gaskiya yana da yin yaudara a cikin addini ko yin yaudara a cikin rayuwa yana daga cikin abin da ke sa mutum kafarsa ta zame. Zamewar kafa tana nuna mutum yana kan daidai sai ya koma kan barna. Yana daga cikin mafi sharrin al'amari ya zama na cewa mutum da yana kan addini, ya fahimci addini na gaskiya, amma sai haɗu da jarrabawa kuma sai ya koma wani addini na daban. Kaga ya bar addinin musulunci gaba ɗaya, ko kuma yana kan shari'a lukon littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya samu jarrabawa ya koma wani abu na daban. Duk wannan yana daga cikin zamewar kafa da mutum yake samu. Shi yasa mutumin kirki kullum ana so ya rinka addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya ubangijin bayi wanda ke juya zukatan bayi, kai kake juya zukata, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addini. Haka Annabi yake, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya mai juya zuciya, ya mai juya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. Tabbatar zuciya akan addini yana daga cikin abin da dukkan musulmi ya kamata ya fatan sa. Wani lokacin kana cikin tafiya, in ka haɗu da jarrabawa sai ka ga ka zame. Shi yasa bayan Allah kullum suke addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka kautar da zukatanmu, ba'da idh hadaytana, bayan ka shirye mu. Domin akan samu mutane suna kan shirya sai su koma kan bata. Allah ka tsare mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Allah ka samar mana rahama daga wajenka. Rahamar Allah maɗaukaki ne ya bar zuciyarta akan shari'a, ya barka akan daidai baka kauce ba. Rahama ce ta Allah. Innaka antal wahhab, Allah maɗaukaki kai ne mai baiwa. Zamewar kafa yana daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane yake samu su. Za ka ga yanzu mutane suna zuwa suna tutiya da wani abu wanda ba addini ba ne, wanda in ka bi salsalar abin da suke kai gaba ɗaya ba su sani ba, sun bar addinin ne, amma su gani suke yanzu ne suka gama hanya ta daidai. Yau masu da'awar cewa su alƙur'ani kaɗai za su bi, ba ruwansu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji wasu har buga ƙirji suke yi, suna da na sanin wai karanta hadisan manzon Allah da suka yi da. Wani bata ne wuce wannan? Da suna karanta hadisan manzon Allah suna aiki da su, suna karanta littattafan malamai na fiqh, wai yanzu suna nadama sun ɓata lokacinsu akan aikin banza, wai maganganun manzon Allah ne aikin banza. Akwai batan da ya wuce wannan? Wai har suna ganin bin abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din suna ganin sa bata ne. Ka karanta littattafan da aka rubuta na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga Sahihul Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran duk littattafan da suka zo da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai karanta waɗannan littattafan wai saba wa Alqur'ani ne. Akwai batan da ya wuce wannan? Wai Allah maɗaukaki tun da ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi ma unzila ilaykum min rabbikum, abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi duk wasu majibinta lamura in ba su ba. Wai wannan yana nuna wai kar ka bi maganar kowa sai Alqur'ani. Dan haka kenan kar ka bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace irin fassara ce wannan? Bakar fassara, mummunar fassara, kazamar fassara. Allah fa cewa ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi duk abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. To bin annabin wa ya saukar da shi? Ba Allah ba ne? Allah madaukakin sarki ba shine ya saukar da ayoyi a cikin littafin da kuke cewa kun riko da shi shi kadai. Shi kullun yake kiran mutane ku bi manzon Allah, ku bi manzon Allah. In zaka ƙirga ayoyin da suka kira akan abin manzon Allah ba su da iyaka cikin Alqur'ani, wanda suke nuna abi annabi, abi annabi, annabi, abi annabi. Ashe kaga barin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zamewar kafa ne, zamewar kafa ne.
Yaya za ka kai addini baka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya za a yi baka bi manzon Allah ba kuma kace ka bi Alqur'ani? Allah madaukakin sarki kullun yana kira akan abi annabi, abu annabi. Allah ran ba sai ka karanta mun aya ba, saboda ayoyin suna da yawa. Dan karanto su daga ciki. Allah madaukakin sarki yana cewa qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuka juya baya fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ba son kafirai. Kenan juya baya daga bin Allah, juya baya daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yake kenan? Kafirci. Wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamuna. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ko ka samu jin kan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi jagororin. Ba ma manzon Allah shi kare ba kenan. Ashe bayan manzon Allah ma ana iya bin wani ma, amma bin wani ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi yana da dabaibai. Duk abin da ya umarce ka sai ya zama sharadi, bai saba wa na Allah ba, bai saba wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Allah maɗaukaki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula, sai ce wa ulil amri, bai ce wa ati'u ulil amri ba, saboda su biyayyar ulil amri tana rataye ne da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdharu. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku kiyayi saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yas'alunaka 'anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah in kuna da imani. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'una. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kada ku juya baya wa Allah, kada ku juya baya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kada ku yi jayayya, fatafshalu sai ku tarwatse, wa tadhhabu rihukum, duk ƙarfin ku ya tafi. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa ati'u ar-rasula la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ. Duk waɗannan fa maganar bin manzon Allah yake. Yaya za a yi ka kaurace waɗannan ayoyi kuma ka ci gaba Alƙur'ani? Ba yadda za a yi kai musulunci idan baka bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ƙarshe fa Allah maɗaukaki hukunci yayi, ya ce duk hukuncin da Allah yayi, duk hukuncin da manzon Allah yayi, to imani na gaskiya shine ka bi abin hukuncin da suka yi. Idan har ka saba, to yana nuna raunin imaninka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai dace ba ga mu'mini namiji ko mu'mina mace ya zama Allah ya yi hukunci ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci, ya zama suna da wani zabi na daban. Haka kuma Allah madaukake ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ubangijinka yana rantsuwa la yu'minuna, ba za su zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka, sai sun hukunta ka, kai wa kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ma shajara bainahum, duk abin da ya gudana tsakaninmu in ba mu sa manzon Allah bai hukunci ba, Allah ya ce ba mu zama masu imani ba. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kuma sannan ya zama ba sa samun wani wato makaki da wata damuwa da wani kunci cikin hukuncin da manzon Allah yi. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙawa. Ƙarshe Allah maɗaukaki cewa yi duk wanda ya bi a manzon Allah kai tsaye Allah ya bi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. To wai da ya zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba za ka bi maganganunsa ba? Ya ce ayi, ka ki karɓa, an ga yana yi, an ce maka ga yadda manzon Allah ke, ka ce kai ba ruwanka, to ce za ka ba annabi? Ka zauna da manzon Allah ne? Manzon Allah yana nan balle ka bi shi. Duk lokacin da aka ce ka bi manzon Allah a cikin Alkur'ani a yanzu, yaya za ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine ka ɗauki hadisan da aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam ka yake da su. Abun mamaki shine waɗanda suke da'awar yau su Qur'ani zalla suka riƙe, wallahi idan kana sauraron su zaka ga cewa sun yadda ne kawai su abu maganar su, amma kar abu maganar annabi.
Domin abin da suke fassarawa din yadda suke so suke fassarawa, duk yadda suke so za su yi ƙari a cikin Alƙur'ani, duk fassarar da suke so za su yi. To ina suka samu fassarar Alƙur'ani? Ina suka samu ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama su ne manzannin Allah, su aka saukar da littafin, ba su aka saukar ba. Da haka duk abin da zaka samu na addinin nan, shi kansa wannan littafin Alƙur'anin ta ina aka same shi? Daga wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yadda fa sahabban nan suka rubuta Alƙur'ani, haka fa sahabban nan suka rubuta hadisan Annabi. Idan ka ce rubutu ne ba za ka karɓa ba, to Alƙur'anin ma ba za ka karɓa ba, ba za ka karɓa ba. Idan ka ce abin da aka nakalto ne ba za ka karɓa ba, to Qur'anin ma nakalto shi aka yi. Yadda sahabbai suka karbo Alqur'ani a wajen Annabi, haka suka karbo hadisi a wajen Annabi. Yadda tabi'ai suka karbo Alqur'ani a wajen sahabbai, haka tabi'ai suka karbo hadisi a wajen sahabbai. Yadda tabi'ut tabi'in suka karbo Alqur'ani daga wajen tabi'ai, haka kuma suka karbo hadisi daga wajen tabi'ai, haka har ya zo zuwa gare mu. Da haka duk hanyar ɗaya ne. In za ka karyata hanyar da hadisai suka zo, to za ka karyata hanyar da Alkur'ani ma suka zo. Dan shi ma Alkur'anin ba jefo maka aka yi a gidanka kawai ka tashi sai ka ga littafi Allah ya jefo maka shi ba. A'a, haka aka ruwaito shi har sahabban manzon Allah suka zo suka dawwana. Ina kuka samu sallah da kuke yi, tsarin yadda kuke yin sallah? Shi kuma mutumin yadda muke yin sallah haka yake yi. Azhar raka'a huɗu yake yi, la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asubahi biyu, yadda muke haka yake. Sai wani yake tambayin sai to ina kuka samu raka'o'in sallar nan? Ai Alqur'ani ya yi umarni da ayi sallah sau 17 a cikin Alqur'ani. Wai umarni da aka yi ayi sallah, ayi sallah, ayi sallah, umarni sau 17 ne. Kaga adadin raka'o'i guda nawa ne? Guda 17. Yana nuna wai a nan suka samu adadin raka'o'i. Allah maɗaukaki yana cewa aqimus salata a cikin suratul Baqara, ya faɗa aqimus salata wa aqimus salata sau uku. Ya ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atu zakata. Ya ce wa aqimus salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Haka nan a cikin suratul Nisa'i, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata. Haka nan a cikin suratul Nisa'i har yanzu, fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. A cikin suratul An'ami, wa an aqimus salata wattaquhu. A cikin suratul Yunus, wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. A cikin suratul Hajj, wajahidu fillahi haqqa jihadi wajtabakum وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل في هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. أتكين سورة النور، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. أتكين سورة الروم، منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة. أتكين سورة المجادلة، أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. أتكين سورة المزمل، إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاح إلا أنا فاعبدني وأقيموا الصلاة لذكري. أتكين سورة العنكبوت، اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. أتكين سورة لقمان، يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف. Sai ya ce waɗannan umarnin da aka yi ta yi guda 17 adadin raka'o'i. Na ce to idan adadi ake bi a gane ibada, yanzu in muka koma zakka, ita ma sai mu ƙirga mu ga sau nawa aka ambace ta Alkur'ani, adadin zakkar da za ka yi kenan. Hajji shi ma in muka duba muka ga adadin da aka ambace shi Alkur'ani, shi ma haka za ka yi, ko kuma dawafi ne za a yi kamar adadin yadda aka ambace shi, ko yaya abin yake. Na ce kuma yanzu kai da ka ƙirga umarni da suka zo cikin Alkur'ani na sallah guda 17, sai ka ce wai shine adadin rakawoyi. Yanzu ni in na sake bincikawa, in na samu wani umarnin ƙari akan wancan, sai in ƙara sallah ta kenan. Dan zai yiwu ka a cikin suratul Qayyima ko suratul Bayyina, lam yakun lil ladina kafaru kenan. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa, sai ce mai wa yuqimus salata. An umarce su ne su tsayar da sallah.
Yanzu mun samu kari, sai mu ƙara adadin rako'i kenan. Kaga wani hauka ne ko? Ya wautar da hankalin mabiya, domin abin da nake jin tsoro waɗannan mutanen, abin da nake jin tsoro musamman shahararrun malaman nan yau da suke kira akan Qur'ani zalla, wallahi zaka ga cewa kamar da gangan suka kangare wa addini. Allah, kamar da gangan ne. Ina ji musu tsoro saboda neman wasu biyan buƙatar su kawai, amma duk dabaru suke. Sallah fa irin tamu suke 100%. In kai sallah kai da shi, bambancin ku in za a samu kawai shine kai in ka ɗora hannu shi ba ya ɗora hannu, shine kawai abin da za a samu. Amma tun daga kiran sallah, yadda muke kiran sallah haka suke kiran sallah. Kuma dan Allah yanzu ina lafazin hayya ala salati a cikin alqur'ani? Ina hayya ala falah yake? Dan Allah ina yake? Yadda kake yin ikama kace kad qamatis salah, haka yake fada. Ina kad qamatis salah cikin sallah? In sani ba azar ma kai da yake hadda kitabu tawa karɓi da Allah, ko akwai kad qamatis salah a cikin alqur'ani? Wai sai da aka tambaye shi, to ina kuka samu wannan kiran sallah? Sai ce ta ai kiran sallah shi alqur'ani ya ce a kira sallah. Eh, ya ce a kira sallah. Ba gashi nan ba a cikin alqur'ani, idan nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikri, in an kira sallah ran juma'a. To kaga nan ma wani zai iya ce masa cewa to fa iya juma'a ki ne kamata a kira sallah. Ya kamata ya zama kiran sallah ran yaushe za a yi? Juma'a kadai, banda Asabar da Ladi da Litinin da Talata da Laraba, dan bai zo a cikin alqur'ani ba. To ka ƙyale shi ma'ana. Sai ya ce to wai kiran sallah ai kawai duk yadda aka yi kiran sallah yayi. To su tun da suka ji Larabawa yadda suke yi, kuma su ba gaba suke yi da Larabci ba, na haka su ma sai suka ɗauki irin na Larabawan suna yi. Na ce to Larabawa ka zo da shi, wallahi ka da maka. Amma in ba har magana annabi, amma ya maka nasa bayani. Ka duba saurayi ba, ya hana ka bin maganar annabi da take rubutacciya shekara 1000 da wani abu. Aka rubuta ta, aka tantance abin da yake daidai da wanda ba daidai ba, aka bi ta hanyar taka tsantsan, duk abin da ake ganin cewa akwai alamar rauni aka cire shi, aka ce wannan mai rauni. Ga magana ingantacciya da aka karbo, wane ne daga wane, wane daga wane. Ba a karɓar magana nan sai an tantance tun daga na farko har zuwa sahabin, an san cewa dukkan mutanen kirki ne kafin a karɓi magana. Ba amma kai ka zo kawai ka faɗi naka a karɓa, amma kana cewa kan mutane su karɓi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da yawa daga cikin al'ummar mu, musamman waɗanda su alƙur'ani kawai suka iya, sai suka ɗauka cewa wannan da'awar da aka zo da ita ta gaskiya ne, bin alƙur'ani ake. Abin alhali in dai alƙur'ani zaka bi, babu yadda za a yi ka bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka jama'a, duk wanda ya ce maka wai ƙur'ani zalla, ka ce masa dai kawai ƙaryata manzon Allah zalla, abin da kawai yake so kenan, ƙaryata shi. Shi yanzu zai iya kawo maka magana ya ce malaminsa ya ce masa kaza, babansa ya ce kaza, yana so ka yarda da wannan maganar, amma abin da aka ruwaito cewa annabi ya faɗa shi bai yarda ka ɗauka ba. Wani irin son zuciya ne wannan? Wai sai suka ce ita sallah bayan ƙarin wannan adadin da aka ƙirga, la'alla sun ga cewa shi kaɗai ba zai kai su labari ba, sai suka ce to ita sallah ai dama gadon annabawa ne. Shi yasa duk inda Allah Maɗaukaki yake cewa ayi sallah yana kawo ta da alifun da lam, aqimus salata, ku tsayar da wannan sallar, wadda sallah dama an san da tun lokacin annabawa. Da haka shi ma manzon Allah ga dai abun annabawa, ba wai sabon abu ba ne. Da haka kowa dama haka ake ta gada, ana ta gada, ana ta gada, ana ta gada. Da haka ayoyi da suka zo akan maganar sallar annabawa, shikenan Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram rabbana liyuqimus salah. Na tsayar da su ne, na zaunar da su a wannan wuri dan su tsayar da sallah. To kaga sallah tun lokacin Annabi Ibrahim ana yi. Haka nan wa usani min salati wa zakati ma dumtu hayya wa barra bi walidati. Annabi Isa ya faɗa ya mun wasici da sallah da zakka. Kenan sallah dama tuntuni duk annabawa suna yi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakka. Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il yana umartar iyalansa da sallah, sai ya ce ai sallah dama ita gadan annabawa ne. Dan haka manzo Allah shi ma ga dayi. Da haka su ma suka gada a wajensa. Na ce to ko kuma ko gada a gun iyaye kenan. Wai waɗannan iyayen su gada a gun wannan, waɗannan iyayen su gada a gun wannan, waɗannan su ma su gada a gun wannan. Wai da haka ta zo mana. Ya fa yadda wannan abin da babu ba rubutacce ba ne.
Babu shi a rubuce, kawai faɗa ke yi, amma bai yadda a ɗauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda manzon Allah ya aikata sallar sannan a aikace ba. Saboda shi gabarsa kawai akan dukkan abin da aka ce manzon Allah ya faɗa shi bai yadda da shi. Kuma inda zaka gane harkar nan harka ce ta cuwa-cuwa da harkar neman duniya da neman shuhura. Daga cikin shahararrun malaman su da yake yau, na yi mamaki da na gan shi a wata ƙasar, ƙasar Oman, ya je gun shugabannin Ibadiyya. Ibadiyya wasu mutane ne waɗanda ana danganta su zuwa ga khawarijawa, aqidar su galibi ta khawarijanci ce, duk da cewa su suna inkari, suna cewa su ba khawarijawa ba ne, musulmai ne su. To amma abin da zai baka mamaki shine ya yadda waɗannan mutanen malamai ne, har yana musu tambayoyi, kuma fa su suna karanta hadisin annabi, su suna karanta. A majalisar ma da aka zauna, duk jawabin da ya tambayi malamin da ya bashi sai ya gaya masa ko hadisin manzon Allah ko maganar wani sahabi. Sai ce to wannan tuka da warwara, kai ka zo Najeriya nan ka ce ba ruwanka da hadisi, kuma ka je can kana nuna cewa kana goyon goban hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah zaka samu abin duniya. Babu yadda za ka gane wannan addinin, in har addinin zaka yi na gaskiya, wallahi dole sai ka karanta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa na ga wani mutum yana kalubalantar su, shi ma ya ce shi dan Qur'ani zalla ne, amma ya ce shi aqidarsa duk mutumin da ya ce Qur'ani zalla yake bi kuma yake yin sallan azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asubahi biyu, ya ce to wannan mushriki ne shi a wajensa, kawai mushriki ne, kawai mushriki ne, ƙarya yake. Domin su a wajensu shirka shine ka haɗa Qur'ani da wani abu, shine shirka. To dan haka ya ce musu mushrikai ne su, ya ce dan a Qur'ani babu wannan sallolin. Shi dai ban san ya ya ce tasa sallar ba, amma ya ce duk mai yin haka mushriki ne. Shi yasa zaka ga duk musulman duniya, ai duk musulman duniya sun haɗu akan adadin raka'o'in sallar nan, amma waɗannan mutanen sallah ba sun kasa haɗuwa akan ta, saboda ba yadda zaka fahimci addini ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin su akwai masu yin sallah ƙwaya ɗaya a wuni, akwai masu yin raka'a ɗaya tal a wuni, a cikin su akwai masu yin ruku'u ba sa dagowa, dan suka ce Allah maɗaukaki ya ce warka'u ma'ar raki'ina, amma bai ce ku dago ba kuma. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. Abinda Allah ce ya ku masu imani ku yi ruku'u ku yi sujjada. Da haka in suka yi ruku'u kawai sai su yi zarci. Kwarai kuwa suka ce ba su ga inda aka ce a dago ba, saboda duk abin da kake a cikin sallah aka ce ka kawo shi. Har ma aka samu wasu gaba ɗaya da suka ganin cewa sallar ma ba a yi kwata-kwata, suka ce Allah maɗaukaki cewa aqimus salata, ku tsayar da sallah, ku tsaya, ku tsaya, haka suka fassara su, ku tsayar da ita ba hadisi, haka suka daina. Sallama to wallahi ƙarshen sa kenan. Kaga dai sallah dai duk al'ummar musulman duniya sun haɗu akan sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i da asubahi, raka'o'in nan ba su da saɓani. Amma wannan in kace ba za ka bi sunnar Manzon Allah ba, ina za ka same shi? Ba za ka same shi. Saboda haka wannan wata hanya ce kawai ta bata. Kuma ina jan hankalin yan uwana almajirai, musamman mutanen tsangaya, waɗanda su Qur'ani, tilawar Qur'ani kawai suka tsaya. Akwai wani malamin su, malami nan dan abin nan dan Qur'ani zalla, saboda yana da Qur'ani, ya haddace Alqur'ani, yana taburga da Alqur'ani. Wasu suna fahimtar cewa kamar hanya ce ta daidai. Wallahi hanya ce na bata, hanya ce ta bata. A yau babu wata hanya ta bata da ta kai wannan. Domin mai wannan hanyar fa shine shi duk wata magana ta annabi ƙarya ce, babu wata magana ta annabi ta gaskiya. Duk wanda ya ƙaryata dukkan maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam, duk hadisan annabi ya ƙaryata su gaba ɗaya, wannan ba musulmi ba ne. Domin hukuncin sa hukuncin mai ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya jingina annabi zuwa ga ƙarya. Allah ya sauka. To shi yasa ƴan uwa musulmai kullum ita addu'a. Kaga su fa shi wannan mai wannan da'awar da yake cewa ya karanta hadisan annabi da ya yi ta karanta littattafan hadisai, ya karanta littattafan fiqh, amma yana da dama ma abin da ya ta karantawa. Yanzu ne yake ganin cewa ya hau kan hanyar daidai. Ai kun ga saboda rikicin su ba zai kare ba. Ai kwanaki kun ga kare aka yanka. Kwarai kuwa wani aihuwa aka yi masa, sai ya nemo kare kawai yanka. Ya ce duk Qur'ani ba inda aka ce kar a ci kare, in akwai inda aka ce kar a ci kare a Qur'ani a kawo masa. Shi kuma wannan shugaban nasu shi ya fito ya zo ya ce duk wanda ya ci kare kafiri ne.
Ni ko a fahimta na, in dai Qur'ani zallan za a yi, wancan ya fi su gaskiya wanda ya ce a ci karan nan. In dai Qur'ani zallan za a yi, ya fi su gaskiya, dan ba inda aka ce kar a ci. Ya jawo ayoyi, ya ce duk abin da aka haramta a Qur'ani gashi nan Allah ya faɗa: hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wal lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytu wa ma dhubiha ala an-nusubi. Yace kun ji an ce wa kalbu wal kalbu babu. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. Yace kun ji au kalban, an ce ko kare? Ba kare. Aka ce Qur'ani bai haramta kare ba, dan haka ba wanda zai haramta shi, haramta masa cin kare. Kuma banda dirkaniya ba, Qur'anin a ina ya ce in an maka sun aihuwa kai yanka, kai yanka wace shi ma sabuwa shi ne yanka karen ma? Tambayar da nake masa kenan, a ina ne a cikin Alqur'ani aka ce in an maka aihuwa kai yanka? Ina ne? Ko rabon ne ma, ina ne? Babu. Duka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka ku daina yaudaran kanku da cewa ku wai Qur'ani zalla kuke bi. Masu wannan da'awar, ku daina yaudaran kanku. In har za ku yi Qur'ani zalla ne, to lalle ku koma irin mutanen ku na da da suke kai, shine aka ce cewa Qur'ani zalla suke, ba ruwansu. Duk abin da suke yi nasu daban ne, komai nasu daban ne da sauran al'ummar musulmi. Amma ka zo sallar ka irin ta musulmai, azumin ka irin na musulmai, hajjin ka irin na musulmai, zakkar ka irin na musulmai, kuma ka ce wai Qur'ani zalla kake bi, ina yake a cikin Alqur'ani? Ba. Da haka kawai ka ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana aiki da su, amma kuma kana karyata su. Ba sharrin da ya wuce wannan. Allah ka raba mu da bata. Allah madaukakin sarki yana cewa: wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha wa tadhuqu as-su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum adhabun adhim. Sai ya ce wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila. Kada ku yi musaya da alƙawarin Allah madaukakin sarki thamanan qalilan, da wasu ƴan kuɗi kankani. Innama indallahi huwa khairul lakum. Abin da ke wajen Allah shi ya fi muku alkhairi, in kuntum ta'lamun, in har kun sani. Anan Allah madaukakin sarki yana jan hankali, domin daga cikin abin da ke sa mutum ya warware alkawarin da aka yi da shi da yarjejeniyar da aka yi da shi, ya ji labarin zai samu wani abin duniya. Ai galibi in ka kun kulle yarjejeniya da wani, sai ka ga ya zagaya yana so ya warware, to an masa wani tayi, wani tayi aka yi masa, wani farashi ya gani da ya fi naka. To sai Allah maɗaukaki ya ce kada ku yadda ku musaya alkawarin Allah da wasu ‘yan kuɗi kankani. Nan ‘yan kuɗi kankani suka ce, malamai suka ce sifa ce kashi ba, ma'ana ba wai ana nufin cewa in an baka kuɗi mai yawa kuma ka canza alkawarin ba. A'a, da aka ce kuɗi kankani, wani zai iya cewa eh to in kuɗin masu yawa ne kenan in canza alkawarin? A'a, ma'ana duk abin da za a baka, in dai akan ka saba yarjejeniyar da aka yi ne, ka ci amana ne, to wannan kuɗin ba komai ba ne. Shi yasa Allah madaukake ce musu kaɗan. Da aka ce wala tasharu bi ahdillahi thamanan qalilan. Ɗan kuɗi ne kankani, duk abin da za a baka nan za su kare a duniya. Shi yasa ma ya ce inna ma indallahi huwa khairul lakum. Abin da ke wajen Allah ya muku alkhairi. Ku riƙe amana, ku riƙe alkawari, Allah madaukakin sarki zai muku sakamakon da ya fi wancan abin da kuke gani. Ba dai wasu kuɗin abin duniya ne kake gani za a baka ba, to ka ji tsoron Allah madaukakin sarki, ka tsaya akan gaskiya, Allah maɗaukaki zai baka abin da ya fi wancan. Shine inna ma indallahi huwa khairul lakum. Domin idan ma har kun samu abin duniyar, to ku sani mai karewa ne. Ba wani abu na duniyar nan wanda ba zai kare ba. Ko dai ya kare a hannunka ko ya kare a hannun wani, amma zai kare. Ko ka kare ka bar shi, ko ya kare ya barka, amma duk abin da yake duniyar nan karewa yake. Ba wani kujera ta mulki da zaka samu wanda ba za ta kare ba. Ba wani kuɗi da zaka tara a duniyar nan wanda ba za su kare ba. Kar ka yi tsammanin zaka tara dukiyar da har tashin alkiyama zuriyarka ba za su yi talauci ba, sai an samu talaka a ciki. Da da kake da arziki, in an koma kakanninka na can baya ba ku ne masu gudun ba da duk inda kaga wani mai kuɗi, ƙirga masa kakanu 20 ka ji, sai ka samu wani can talaka ne na inna naha a cikin kakanninsa. Amma Allah maɗaukaki, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, jujjuyawa ake. Sai ka ga gidan su wani ne da masu kuɗi, yanzu kuma an koma ana cewa Allah sarki wane, kai ka duba ba yanda kakansu ya kuɗi, amma ka dube shi. Sai yanzu kana ganin ka samu ko? To kai ma a ƙirga maka shekaru 10 gani. To Allah maɗaukaki ce duk abin da yake wajen ku yanfat, zai kare.
Wa ma inda Allahi baq. Amma abin da ke wajen Allah wanzazze ne. Me yasa za ku fifita abin da yake mai karewa akan abin da yake wanzazze? Wal akhiratu khairun wa abqa. Ai lahira ita tafi alheri. Me yasa za ku fifita duniya kararriya akan abin da za ku samu a wajen Allah madaukakin sarki wanda yake dawwamamme? Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum. Allah madaukake ce lalle za mu saka wa waɗanda suka yi haƙurin nan da ladansu, waɗanda suka yi haƙuri akan jarrabawar da Allah madaukake ya musu ta wahala, waɗanda suka yi haƙuri suka bi dokar Allah, in yarjejeniya aka yi da su, da alkawari da aka yi da su, da amana da aka ba su, za su yi haƙuri su riƙe wannan amanar, ko da an musu wani tayi na wani abun duniya, za su yi sakamako mai kyau tun daga duniya, ballantana kuma ije a lahira, kamar yadda Allah maɗaukaki ce man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata wani aiki mai kyau, min zakarin aw unfa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhalin halin kasancewarsa yana mai imani, falanuhyiyannahu, lalle za mu raya shi hayatan tayyiba, rayuwa wadda take daddada, wala najziyannahum ajrahum, lalle kuma za mu saka musu da ladan su, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan alkawari Allah madaukake ke wa mutanen kirki waɗanda suka bi littafin Allah, suka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maza ne ko mata. Domin galibi idan an yi magana hankalin mutane yana yawan tafiya wajen maza, musamman idan mun duba maganganun da aka yi ta yi a baya, lamirin maza ake amfani da shi. To Allah madaukakin sarki dan ya nuna cewa shi fa sakamakonsa bai keɓance maza ban da mata ba, kowa duk wanda yi mai kyau zai samu mai kyau, duk wanda ya nagari zai samu nagari. Yace man amila salihan, duk wanda ya aikata mai kyau, man da yake lafazi ne na umumi, zai ɗauki jam'i, zai ɗauki wato kuma mufradi. Da haka ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata mai kyau, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'min, sharadi ya zama yana da imani. Domin duk aiki nagari ana samun sakamakon sa ne idan akwai imani. Idan babu imani to ba a samun sakamakon sa a lahira. In za a samu sakamakon ma to sai dai a duniya. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid.
يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له
Sarki yana gaya mana man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Wanda ya nufi duniya zalla to ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Za mu gaggauta masa sakamakon nasa, amma fa abin da muka ga dama za mu bashi, kuma ga wanda muka ga dama. Akwai wanda za a masa sakamako a duniya, akwai wanda kuma zai tashi tutar babu, ya samu komai a duniyar ba, ballantana kuma dama ba zai samu komai a lahira ba. Amma sharadi in kana so ka samu sakamako a lahira shine duk abin da zaka yi zama akwai imani a ciki. Duk sadakar da mutum ba shi da imani yayi ba zai samu lada a lahira ba. Duk sada zumuntar da yayi a lahira ba zai samu sakamako ba. Duk abin da yayi komin kyansa in har za a yi masa sakamako to a duniya ne. Amma wanda yake samun kyakkyawan sakamako a lahira shine mai imani. Allah maɗaukaki ya ce to idan har yayi aiki mai kyau, namiji ne ko mace, kuma yana da imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, lalle za mu raya shi rayuwa wadda take daddada. Wannan rayuwar daddada malamai sun sha bamban wajen bayanin me ake nufi da rayuwa wadda take daddada. Wasu suka ce a rayuwa daddaɗan nan da ake nufi ana nufin a duniya ne. To sai suka fassara ta da ma'anoni da yawa. Menene rayuwa daddaɗan da za su samu a cikin wannan duniyar? Wasu suka ce za su samu kwanciyar hankali. Duk wanda yake bin Allah sau da kafa, namiji ne ko mace, yayi imani yake aiki nagari, to zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ko ba shi da komai, Allah maɗaukaki zai ba shi nutsuwa. Wasu malamai suka ce a falanuhu yannahu hayatan tayyibatan, ai za mu bashi wato Abin da zai rayu da shi mai daɗi a duniya. Ma'ana Allah maɗaukaki ba zai hana shi abin da zai ce sha ba. In dai yayi imani yana aiki na gari, to Allah maɗaukaki zai bashi, ko da bai samu da yawa ba, amma Allah maɗaukaki ba zai hana shi ba. Wasu suka ce alhayatu tayyiba a nan ana nufin alqana'a, ya samu wadatar zuciya, ko ba shi da komai zai samu kwanciyar hankali saboda yana da wadatar zuciya. Ka san ita wadatar zuciya ita ce wadata. Idan baka samu wadatar zuciya ba, idan kuɗinka za su taɓo sama, kai ba za ka je ka wadata ba. Kullum gani kake baka da komai, za ka da shi, kullum haka ke gani, saboda rashin wadatar zuciya. Amma wanda yake da wadatar zuciya, arzikin da Allah maɗaukaki ba shi kaɗan ne, amma shi yana ganin sun ishe shi, ba shi da damuwa saboda yana da wadatar zuciya. To haka wasu malamai suka ce wadatar zuciya ake nufi da a hayatan tayyiba. Wasu malamai suka ce hayatan tayyiba ɗin.